Yanzu-yanzu wuta ta tashi wato a hukumar shari'a ta Kano. Wannan dai wuta an yi mamakin tashin wannan wuta a lokacin da ake tsaka da wato dambarwa da ke faruwa a fannin shari'o'in da ke a cikin jihar Kano, musamman ma daga tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Sai dai har yanzu ba a ji wani labari da ya hito ba wanda ya tabbatar da cewa ga dalilin da ya sa wannan tashi wato a hukumar shari'a. Kuma sannan wuta ta ƙone wato ofisoshin daraktoci ne na yankin, wanda ake ganin cewa ga yadda wutar ta tashi. Tuni dai wannan abu ya zo da ban mamaki, wanda kuma ana cikin wasu dambarwoyi daban-daban, sai gashi kuma an tsinci tashin wuta, wanda kuma a hukumar shari'a wannan wuta ta tashi. A yanzu dai maganar da ake ciki, ɓarnar da wannan wuta ta yi, an tabbatar da cewa ta mai wato ta ƙona ofisoshin wato daraktoci na hukumar shari'a, sannan kuma akwai wasu takardu masu muhimmanci wanda tuni wannan wuta ta cinye su, wanda ake ganin kuma manya-manya ne. Tuni dai wasu ke ta tunanin cewa wannan wato wuta da ta tashi ta yi ɓarna ce, musamman ma da suke zargin cewa tabbas kamar akwai wato ƙulle-ƙulle a cikin tashin wannan wuta. To amma sai dai babu abin da za a iya tabbatarwa akan wannan lamari. Tuni dai ake magana da wani jami'i da ake magana da shi, inda yake buɗe baki yake cewa wannan tashin wuta da ta tashi, an tambaye shi shin kowane dalili ne yasa aka ga wannan wuta ta tashi. To amma sai dai babban bayanin da yake yi, ya yi bayani akan cewa akwai wato wata wuta da wato akwai wasu wato takardu ko kuma wasu abubuwa da aka ɗauko wanda shara ce kuma ake ƙoƙarin ƙona su. To daga bisani bayan an ƙona wannan abu, sai kuma aka ga wuta ta tashi, wanda ake zargin cewa za ta iya yiwuwa wannan wutar da ta tashi za ta iya yiwuwa wato wannan wutar ce wadda aka zo aka ƙona wannan shara. Ana tunanin cewa wannan shara da aka ƙona ita ce wadda ta yi musabbabin tashin wannan wuta, shi yasa ake ganin cewa wannan wuta ta tashi a ofishin daraktoci na hukumar shari'a ta Kano. Tuni dai ake kallon wannan tashin wuta da abin mamaki da abin ban al'ajabi, domin kuwa da dama sun yi mamakin tashin wannan wuta. Sai dai kuma wannan tashin wuta da ake gani ta tashi a hukumar shari'a, ana ganin cewa bai rasa nasaba ne da irin yanayin yadda wato iska take kaɗawa a yanzu. Tuni dai ake ta magana akan cewa babu tabbacin wanda zai iya tabbatar da ga asalin abin da ya tada wannan wuta. Sai dai wannan kawai wanda ake ganin cewa jami'i ne wanda aka yi hira da shi, wanda yake magana cewa ga dalilin da ya sa wannan wuta ta tashi. Sai dai ana ganin cewa ire-iren irin wannan ba sabon abu ba ne, musamman ma idan aka yi duba da irin wannan ko a hukumar wato INEC, akwai lokacin da aka ji ita ma again gobara ta kama wannan wato ofisoshinsu, wanda kuma aka ce an yi asarar takardu masu tarin yawa. Sai dai abin jira a gani shine shin ko za a ji wani babban abu da zai biyo baya. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka, domin za mu kawo muku abubuwan da suke faruwa, sannan kuma za mu kawo muku ci gaban wannan labari. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu, sannan kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, sannan ku yi share da abokananku domin su ga wannan bidiyo.